Fa'ida ta gaba ita ce, sunna ne idan mutum zai yi wankan juma'a ya yi shi da irin kaifiyar wanka na shari'a, ya yi shi da irin kaifiyar wankan janaba. Wannan fa'ida yanzu ina faɗanta tare da yin tambihi akan wato na yi taraju'i, na tashi daga kan fahimtar da da nake da ita, wadda ina tsammani na taɓa ba da ita a nan. Duk wanda ya ɗauke ta yanzu ya ji na tashi a kai, cewa saboda ga hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda da ba mu fahimce shi kamar yadda yanzu muka fahimta ba, cewa idan mutum ya zo yin wankan juma'a, idan yana so ya samu cikakkiyar lada, to ya yi irin yadda ake wankan janaba. Da fahimtar da nake da ita ita ce in mutum ya zo yin wankan juma'a kawai ya yi wanka kowane iri. Ana fahimta? Ba sunna ba ne a ce sai ka yi irin wankan janaba. To amma sai ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Abu Huraira, man igtasala yawmal jumu'ati ghuslal janaba thumma raha fa ka'annama qarraba badana. Duk wanda yayi wanka ranar juma'a irin wankan janaba, an gane ko, thumma raha fa ka'annama qarraba badana. Abin da yasa nake kan wancan ra'ayin a da, ina kan ra'ayin fassarar wasu malamai ne da suke cewa idan ana so mutum a ranar juma'a ya tashi da janaba, bi ma'ana da ranar juma'a da safe bayan mutum ya yi sallah ana so ya kwakalo da janaba, an gane ko? Idan shi mai wanda zai kwakalo janabar ne, idan yana da ita sai ya yi wato abin da zai sa yi wankan janaba, sai ya zama idan ya zo yin wanka ya samu lada biyu, sai ya zama wankansa da niyyar juma'a kuma wankansa da niyyar janaba. Wannan shine fassarar da da na yarda da ita akan wannan hadisi, an fahimta? Shine fassarar wasu malamai. Amma sai da na ga fassarar al-Mubarakfuri da ya fassarar wannan hadisi a cikin Jami'i Tirmidhi, sai ce wa zahiruhu anna tashbiha lil kayfiyya. Abin da yake nunawa a zahiri shine wannan wato ghusla aljanaba din, to yana nufi kai ne irin kaifiyar wankan janaba. Don haka shi yasa tun da dai an samu malamai sun fassara shi da wannan fassarar, kuma annabi sassara ce ghuslal janaba, to ni ma na dawo kan wannan ra'ayin cewa in kana so ka samu cikakken lada a wankan juma'a to ka yi shi irin yadda ake yin wankan janaba. Idan baka yi irin wannan ba, ka samu ladanka na wankan juma'a, domin ko shi wankan janaba ka zo yi baka yi da irin wannan kaifiya din a jere ba, ai ka samu ladan wankan janaba, amma baka samu ladan sunna ka jeranta irin wancan ba. Duk wanda zai wankan janaba sai ya kunna ruwa kawai na shawa ya shiga ya wanke jikinsa, ko ya kwara ruwa a jikinsa, ko ya shiga ruwa ya yi ninkaya, in dai ko ina ya samu ruwa ai ya gama wankan janaba. Amma ladarsa ai bai kai ladan wanda da ya zo sai da ya tsarki, ya wanke kansa, ya yi alola kafin ya wanke tsagin dama ya wanke tsagin hagu ba. Ana fahimta ko? To haka wankan juma'a, in ka zo ka kwara ruwa a jikinka, ko ka yi wankanka da shawa, ko ka yi wankanka da sabulu da niyyar wankan juma'a, shikenan ka samu lada. Amma wanda ya yi irin wankan janaba ya fi ka lada. Ina fata an fahimta. Fa'ida ta biyar, yana daga cikin sunnoni waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta cewa idan mutum zai je juma'a a ranar juma'a kafin ya yi wanka, to kamar yadda hadisin Aus ibn Aus ya nuna cewa ga waɗansu sunnoni da suke tare in mutum yana so ya haɗa ladan gaba ɗaya cika masa. Na farko, mutum ya yi jima'i da sassafe. Kun ji wannan? Na biyu, mutum ya yi wanka tare da matarsa. Na uku, ya fita masallacin da sassafe. Na huɗu, ya je masallacin juma'a a ƙasa kar ya hau abu hawa. Na biyar, in ya je ya samu sahun gaba yana kusa da liman. In mutum ya cika wannan, ga abin da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bashi. An Aus ibn Aus qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man igtasala yawmal jumu'ati wa ghassal wa bakkara wa ibtakar wa dana wastama'a wa ansat kana lahu bi kulli khutwatin yakhtuha ajru sanatin siyamuha wa qiyamuha. Wannan hadisi a Malam Albani Allah ya masa rahama ya inganta shi a cikin Sahihu Jami'i Tirmidhi.
Abinda wannan hadisi ke cewa shine idan mutum man yadda riwaya take cikakkiya, man ghassala wa ghtasal wa bakkara wa btakar wa masha wa lam yarkab. Yace duk wanda da safe ya tashi ghassala wa ghtasal, ya sa aka yi wanka kuma shi ma yi wanka. Malamai suka ce ma'anan ka sa a yi wanka shine ya kwadaitar, ya sa matarsa, ya sa mata dole sai ta yi wanka, don in ya bar ta kawai ba za ta yi wankan juma'a ta samu wannan ladan ba, sai dai ta yi kwalliyar juma'a. Ya ce to ya yi jima'i da ita ta yadda zai sa ta ta yi wanka da sassafe, kuma shi ma igtasal, shi ma yi wanka da sassafen, sai ya samu ladan wankan juma'a da ladan wankan janaba. Sai hada da wancan hadisin da muka faɗa, sai zama ya irin na hadisin Abu Huraira, in ya zo wankan cikakken wankan janaba ya yi, amma kuma da niyyar wankan juma'a, shine ghassala wa igtasal. Ana fahimta ko? Sannan kuma mutum in ya zo sai ya fita ya je masallaci da sassafe. Shi yasa a cikin wata riwayar ya ce, a cikin riwayar Imamu Malik ina tsammani cewa sai ya fita fi sa'atil ula, sai ya fita a sa'a ta farko. Sa'a ta farko ita ce ƙarfe 1 na musulunci. Ai ƙarfe 1 na musulunci na ce muku shine karfen da yake zuwa bayan fitan rana. Daga rana ta fito an shiga ƙarfe 1. Ana fahimta? Har zuwa ƙarfe 6 lokacin da rana ta yi zawali, lokacin kuma za a shiga sallah kenan. An fahimta ko? To ana nufi ka je masallaci tun ƙarfe 6 kenan zuwa ƙarfe 7. Kwarai da gaske. Shine ai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Huraira, idan ka je a irin wannan lokacin za a baka ladar kamar wanda ya sadaka da me, da raƙumi. Wanda ya je a ƙarfe 2 yana da wanda ya yi kamar sadaka da saniya, wanda ya je a ƙarfe 3 kamar sadaka da rago, wanda ya je a ƙarfe 4 kamar sadaka da kaza, wanda ya je a ƙarfe 5 kamar sadaka da wa? Da kwai. Kaga ƙarfe 11 kenan yana karewa. To ana shiga ƙarfe 12 ai an shiga na ƙarshen, ya riga lokacin zawali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin ba abin da zaka samu saboda mala'iku sun zo, su ma za su ajiye takardun su saurari huɗu ba. Haka duk wanda yake so ya shiga cikin wannan ya gwada. Sannan idan ka je ka samu sahun gaba, a wata riwaya fa sallama qudira lahu, sai ta nafilolinsa. Kai raka'a biyu ka ajiye, kai ka karanta alqur'ani, ka samu a lokacin kai karatunka na suratul kahf, kai ta tasbihi, kai ta addu'o'i har zuwa lokacin sallah liman ya zo, sai zama kana kusa da liman, kowa yana tsinkayo liman yana huɗuba daga can, kai kuma gashi wadana minal imam, ga ka ga liman din, ai huɗuba tare da kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bari ka ji ladan da za a baka. Duk taku ɗaya da kai daga gida zuwa masallacin, kowane taku ɗaya za a baka ladar shekara guda. Shekara gudan kuma mai cike da azumi da rana, mai cike da sallah da daddare. Ajru sanatin siyamuha wa qiyamuha. Wannan maganar da ladan, sai wasu malamai suka ce wannan hadisi bai inganta ba saboda ladan yayi yawa. Malam Albani sai na gani a cikin ta'alikinsa ga wannan hadisi ko a cikin silsila, ya ce wasu sun ce wai hadisin munkar ne, yana da nakara saboda lafazin ya nuna ladan yayi yawa. Ya ce ladan yana yawa a wurin Allah ne? Ya ce bari ka ji, waɗanda suka ce ladan yayi yawa ba su tsaya sun auna kafin ka ci ladan nan ba akwai wahala. Don haka ka gwada. Ina tunawa tun lokacin muna ɗalibai muna Madina, wani lokaci saboda in ka ji hadisi sai ka ce in Allah ya yarda wannan hadisi sai ka yi aiki da shi. Na taɓa gwadawa sau ɗaya na ɗana wannan hadisi, amma yana da wuya kafin ka gwada, saboda tun daga inda kake zaune ka je har masallacin manzon Allah sallam da kafa kuma da sassafe da sauransu akwai wahala. Ina fata an fahimta. Don haka duk wanda yake so ya gwada, na farko ya zama akwai matar. Kaga duk wanda bai da mata ba shi ba wannan hadisi. Na biyu, matar ta zama tana da lafiyar da dole za a iya cika hadisin da ita a ranar Juma'a. Na biyu, harkar ta zama da sassafe ne. Na uku, ana gama kai in kai wanka ka tabbatar ita ma ta yi wanka, don in ba ta yi wanka ba ba ka cika ba, kar ka barta ta kwanta sai ta yi wanka. Sannan ka fita da sassafe, sannan ka taka a ƙasa, sannan in ka je masallacin kuma kar ka yi lagawu, sannan ya zama ka zauna kusa da liman. Ina fata an gane. To in kai wannan Allah yadda za ka samu ajiru sanatin siyamuha wa qiyamuha.
Ya bamu wannan ladan. Fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce a shi kansa wankan juma'a mata ma, wannan hadisi ba akan maza bane, mata ma in za su je sallar juma'a su ma za su yi wannan wankan, shi ma ya shafe su. Sannan fa'ida ta ƙarshe ita ce abinda na sha faɗa, wannan wankan juma'a ɗin in ba a yi shi tare da ya zama wankan janaba ba, to baya zama a madadin alola, sai ka yi alola bayan ka gama. Tambayar ka ya hajj. Don haka idan mutum bai yi tare da lokacin yana da rashin tsarki ba ne, ta yanda in yayi ya kauda hadasi ne, to in mutum ya yi wankan lallai ya yi alola, saboda wankan bai zama madadin alola ba. Domin wankan da ba na ɗauke hadasi ba baya ɗauke madadin alola. Ina fata an fahimci wannan. Abin da muka faɗan ta yanda yana da janaba ne, to wannan in yayi wanka ɗaya ko bai alola ba ya cika. Amma idan ba haka bane, in dai wankan juma'a ne kawai, ko da irin kaifiyar wankan janaba mutum yayi, to a cikin wankan lalle ya zama yayi alola kuma bai karya alolan ba, ta yadda daga baya alolarsa za ta yi masa amfani wajen yin sallah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.